Shi Faruk Lawan ya ɗauki dangana, kuma wannan gidan gyaran hali da ya je ya yi ya zame masa izina da kuma sauran shugabanni masu kwaɗayi irin nasa, wanda a matsayinsa na ɗan majalisa mai yin dokoki game da irin wannan al'amari na cin hanci da rashawa, bai kamata a ce an same shi da hannu a irin wannan ba. To kaga sauran mutane da sauran shugabanni su ma su yi koyi da irin abin da ya same shi domin a samu shugabanni na gari a gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
So a wannan rana na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin in taya mai girma tsohon memba na Bagwai Shanono, Honorable Faruk Lawan, bisa 'yanci da ya samu da ya fito daga gidan gyaran hali na Abuja bayan shafe shekara aƙalla 5 da ya yi yana karɓar horo, ko in ce bisa hukuncin da aka yi masa na akan harkar cin hanci da rashawa, wanda kotu ta tabbatar da ya yi wannan al'amari kuma har ta yanke masa hukuncin shekara 5. To muna taya shi murna bisa wannan fitowa da kuma da fatan abin da ya je ya karanto a can zai masa amfani a gaba, wanda a matsayinsa na wanda yake doka da ya yi majalisa a baya tsawon shekara 11, ko in ce tsawon shekara 8, ya kamata a ce yanzu babu abin da ya dace da shi illa ya ɗauki carbi ya je ya ci gaba da istighfari ya kuma koma ga Allah akan abubuwan da ya yi a baya. Mu ce da mu da shi Allah shi yafe mana abin da ya yi a baya. Saboda a yanzu in ka duba ka ga yanayin yadda al'amura suke gudanawa, ya kamata a ce ba kuma harkar siyasa zai shigo ba, saboda na ga wasu yaransa suna maganar "Faruku dawo dawo". To ina ganin bai kamata a ce a matsayinsu wanda suka san dalilin da yasa aka ɗaure shi ko kuma aka yi masa hukunci a ce sun shigo suna ce masa ya dawo ya wakilci al'umma ba.
Me yasa baka ganin cewa ɗan adam shi ajizi ne, zai iya daidai kuma zai iya ba daidai ba? Yanzu idan ya dawo ɗin kuma ya dawo da wasu manufofi da zai ciyar da al'umma gaba, baka ganin cewa abin a zo a ce zo a tafi ne?
To ai ba shi kaɗai ne a wannan yankin ba, akwai mutane da yawa wanda za su iya abin da ya fi nasa ma. Tunda an ga nasa, to a yanzu ya haƙura ya koma gefe ya ci gaba da istighfari, Allah shi yafe masa abin da ya yi. Domin ka san harka ta cin hanci da rashawa, in an kama ka akan irin wannan abu, to fenti ne babba, kuma ya kamata ya yi haƙuri ya koma gefe ya ci gaba da istighfari, domin siyasa yanzu ba tasa ba ce.
Ko dai kuna ganin cewa barazana yake yi ga ku taku siyasar, shi yasa kuke ganin cewa ya haƙura shi ne mafita?
A'a, to ai ni ba wai wani ne da ni a can da ya fito takara ba. Ina duba yanayi na al'umma da suke ciki, musamman su wa'innan al'ummar tsawon shekara kaman 8 ko 11 da yayi yana majalisa a ƙauyensu, ina mai tabbatar maka yanzu kai ɗin nan ba za ka iya shiga garin ba domin babu hanya, kuma ma in za ka shige shi wani lokacin sai dai ko ka shige shi ta Tsanyawa ko ka shige shi ta Katsina, domin ta garin dai Shanono ba na jin za ka iya shigarsa da mota, domin ni na jajje ba ɗaya ba biyu ba, abin babu kyau.
To wannan alhakinsa ne ko kuma alhakin gwamnatin jiha ne?
Ai ko da ba a matsayinsa na ɗan majalisa, garinsa ne. Muna ganin irin 'yan majalisu da yawa da suke kawo wa yankunansu ci gaba, musamman harkar tituna. Yanzu ka ɗauki Bichi ka gani, ɗan majalisarsu ba titi ba ma, abin da ya fi titi ma yana iya yi, kuma zuwansa nawa? Zuwansa na biyu kenan. So ka ga a buƙatar yanzu ya zo ya ci gaba da wannan abu. Abin da ya kamace shi ya koma gida ya ɗauki carbi ya ci gaba da istighfari akan abubuwan da suka gudana na rayuwa.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine shi Faruk Lawan ya ɗauki dangana, kuma wannan gidan gyaran hali da ya je ya yi ya zame masa izina, da kuma sauran shugabanni masu kwaɗayi irin nasa, wanda a matsayinsa na ɗan majalisa mai yin dokoki game da irin wannan al'amari na cin hanci da rashawa, bai kamata a ce an same shi da hannu a irin wannan ba. To kaga sauran mutane da sauran shugabanni su ma su yi koyi da irin abin da ya same shi domin a samu shugabanni na gari a gaba.